Alhamdulillahi rabbil alamin, wala udwana illa ala zalimin, wa ba'd. Bayan Allah, kamar yadda na ɗora ko na faro zance akan cewa gidan lahira shine abin da ya kama ɗan adam ya getta, ya yi gaugawar kuma wajen gettawa, ba duniya ba. Idan har za mu iya tsare alƙawuranmu da mutane a duniya don maslahohinmu na duniya, mu gyara ma'ana gidajenmu, mu yi kaza, mu yi kaza, amma mai zai sanya ba za mu tsare alkawarin mu tsakaninmu da Allah ba? Ba za mu tsaya tsayin daka mu aikata mu Allah ayyukan da yake buƙata ba? Da za mu yi haka, da mun samu dacewa. Ina maimaita, bayan Allah, kar ka manta kowane mutum a duniya watan zai mutu kuma zai yi nadama. Manzo sallallahu alaihi yana cewa ma min mayitin ya mutu illa wasu dam, babu ɗan adam ɗaya a duniya da zai mutu face sai ya yi nadama. Ko dai ya zama cewa watan ya yi nadama akan ayyukan ƙwaran da yake yi, ina ma a ce ya ƙara, ko kuma yi nadama akan aikin banzar da yake yi a sararre a bayan ƙasa, kuma yana cewa ina ma a ce ya tuba. Allah ya sauwaƙe mana. Wannan hadisin yana gwada mana dalili ne akan cewa watan anna rasul sallallahu alaihi wasallama asra annasi mubadaratan ila alkhairi, watan annabi ya fi kowa yin gaugawa wajen neman alkhairi. Idan annabi na gaugawa wajen neman alkhairi, ni da kai me za mu ce? Ashe mu ne min babil aula wanda ba a gafarta mana ba, zanubanmu na gaba da na baya babu, ko kuwa muke ta yi laliban ainihin allura muke a cikin teku. Ashe mu ne fi dacewa mai gaugawa wajen neman alkhairi, wajen ƙarin alkhairi akan wanda Allah ya ba mu, har muka taskace to mu ƙara. Manzo Allah ya fi kowa akan haka. Wa annahu alaihi salatu wassalamu muhtajun ila al-amal, annabi da kansa wai yana neman aikin ƙware. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yana neman aikin ƙware don ya ƙara akan nashi, nema yake yi, kamar yadda hakan ya tabbata cewa annabi na neman aikin ƙware. Wali hadha lamma hadatha faqal, a lokacin da manzon Allah yake bayani ga al'umma yake ce musu ai innahu lan yadkhul aljannata ahadun bi amalihi, ya ce babu ɗayan ku da zai shiga aljanna don wai kawai tarin aikinsa, babu. A sahabbai suka yi mamaki. Qalu, suka ce wala anta ya rasulullah, shi manzon Allah har kai ma aikin da kake qiyamul layli har kafa ka ta kumbura, ga ainihin wata sallar dare, ga ainihin azumin nafilfili, ga sadaka, ga jin kai, ga tausaya marayu, ga wannan, ga wannan. Shi manzon Allah duk wannan aikin da kake yi baka cancanta a ce an ba gidan aljanna ba? Ba za ka iya sayanta ba da yawan aikinka? La ilaha illallah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce qala wala ana, nima ba zan iya samu ba, illa an yatagammadani Allahu bi rahmatihi, sai dai idan Allah ya lulluɓe da kwandon albarkarsa, sai in an samu mayafin albarka an rufe ni. Wannan hadisi ya inganta ga a cikin Bukhari. To idan ɗan adam manzon tsira yana neman sallah, ya samu azumi, ya sa ainihin a cikin aikinsa, ya ƙara yawan aiki, don Allah ban labari, wani ahlu baiti ne da zai iya sauke maka aikinka ya ce ya yafe maka? Wani sufi ne zai iya ce maka ya yafe maka, ya yanke maka aikinka, ba za ka yi sallah ba, ba za ka yi azumi ba, babu komai? Wani ɗan shi'a ne zai iya ce maka a'a ba sai ka yi sallah ba, ya zauna bai koya ma komai sai zagin mutane a duniya, aikinka ba ya ƙara da shi. Wa'incan sabai fa kowa suke samu ainihin watan sun tsere da abin da Allah ya ba su, ba wai wani kuma ya bata musu shi ba, ko kuma a'a a bata wannan. Na samu ɗan shi a kusan taro ne muka da shi a Makka. Makka sau da yawa malamai sukan haɗa wani irin taro, watan kamar semina ce ta duniya, kowa zai zo. So shi yaron ɗalibi ne amma a ƙum, ni kuma ɗalibi ne a Madina a wannan lokacin. So muna Makka ne aka zo taron, gani gashi Malamai suna ba da kalma, sai yake ce min ina jin larabci? Na ce ina ji amma kaɗan kaɗan. Ina ka koya? Na ce ni ɗan Najeriya ne, a Najeriya na koya. Sai yake ce min kaga da ahli sunna sun yadda sun haɗa kai da mu shi'a, ya ce da yanzu mun gama da Amerika, da mun gama da kafirci inda yake. Ni kuma san ƙarya yake yi, ƙarya yake, domin su suke da alaƙa da arna. Ina wani ahli sunna ke da alaƙa da arna? Ka taɓa jin an ce ma wani ɗan shi'a wani ya musulunta a hannunsa? Ba wani aiki suke ba ai. Saboda haka sun ce mishi kaman yaya? Na ce mai kai damar shi'a ɗan shi'a ne? Ya ce shi shi'a yake yi. Na ce to ni ba an ce min kukuna zagin sahabbai, ya abin yake? Ya ce a'a, nahnu la nasubbu sahaba, mu ba ma zagin sahabbai. To kaman yaya? Ya ce to ai qur'ani ne ya zagi sahabbai. A'a, na ce ni ban gane ayar ba. Sai ce mun gashi nan qur'ani ya ce wa min madinati maradun alal nifaqi wa min alal madinati maradun alal nifaqi. Ai daga cikin mutanen Madina ai akwai wanda yake professors ne wajen munafunci. Ya ce ne a'a, wannan aya dama tana nufin ainihin duk mutanen Madina munafakai ne. Sai ya ce a'a, ai an ce wani ɓangare daga cikin su wa min ahli madinati maradu alal nifaqi. Sai na ce mai na yadda, amma ayar mai ta ce ma a gaba wa min ahli madinati maradu alal nifaqi, sai Allah ya ce la ta'lamuna la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Kai manzon Allah da muke baka labarin nan, kai baka san su ba. Wayannan munafikan mu ne muka san su, in ji Allah madaukakin sarki. To kai ya kasancewa wayancan munafikai ne har kana kirgo mutane su Abubakar da Umar da Usman da su Muawiya su waye su waye, ya kai kasancewa wayannan munafikai ne bayan shi Ubangiji ya gaya manzon Allah cewa shi kai shi bai san shi ba. To nan dai labarin ya tashi da muka dan shaya shayi muka dawo, sai na ga ya sake kujera. So irin wannan abubuwa ɗan yan uwa wata mu ne gare su, kuma ganganci ne ga ɗan adam mai rinka royawa can ya cewa shi kawai an riga an gama, daga nan sai dai gidan aljanna. Wani bawan Allah muna aikin hajji da shi yana gaya mun wallahi billahi tallahi sai Allah ya kai shi gidan aljanna. Na ce me ya sanya? Ya ce to ai da Allah ma bai ne ya gafarta mishi ba da bai kawo shi maka ba. Ya ce lokacin nan ya zo aikin hajji wajen sau 10. Na ce mishi o'o bawan Allah kenan. Na ce to yanzu ya za a yi ka tabbatar cewa akwai wasu wanda su a makan aka haife su amma kuma 'yan banza ne? Ya shiru. So a taƙaice dai dan uwa, kullum kowa dan adam ko kowa yake yi don ya samu alkhairi, amma kar ka yadda ko da wasa ka bari shi dan ya maka wasa. Idan shi dan ya maka wasa wallahi ba za ka je ko ina ba. Saboda ka wannan hadisin yana gwada mana ko ba komai dalili ne akan ya halatta dan adam ya tsallaka mutane bayan an gama sallah. Watan musamman an yi sallama kowa ya koma gefensa. Da sai mu ce idan aka ce in ka zo ka iske ana za a yi sallah to haramun ne ka tsallaka ainihin wuyan mutane. Amma idan an gama sallah babu laifi ka tsallako ka huto, saboda manzo sallallahu alaihi wasallama yayi wannan, yayi sauri ya huto, ya je sasannin ɓangaren matansa har ya dawo ya zauna. Amma ya ga wani mutum ya shigo masallaci zai zo wurin da zai zauna, manzon Allah ya ce mai ijlis faqad azaita, zauna ai ka cuci mutane, ka cutar. So daga idan za ka ɗauki fiƙihun wannan hadisi a wannan gaba shine ya halatta idan aka yi sallama to kana iya tasowa ka tsallaka mutane ka fito waje. Amma bai halatta ba idan ka zo masallaci ka tattaka wuyan mutane idan ka je sahun gaba. A'a, ba a haka ake ba, wannan kuskure ne. Saboda ka yan uwa bayan Allah, wannan ba a ce maka haka ake yi ba. Hadisin nan yana ƙara gaya mana bayan Allah cewa ya inganta cewa watan manzo sallallahu alaihi wasallama ashe ɗaya ne daga cikin mutane kamar kowa, bambancin su bai da yawa. Shi ma ashe har mantuwa yake yi, yana mantawa da wasu abubuwa. Tun daga shi a cikin sallah ya tashi har ya manta, kana ya je ya ɗauko wannan abin Ya ba da umarnin aje a raba. Kenan ashe yana mantawa. Ma kana ma'luman indahu min qabl. Abin da ya sani da ashe yana mantawa akan shi. Fa innahu kadhalika min babi aula yajhalu ma lam yakun ma'luman indahu min qabl. Ashe tunda haina iya mantuwa, ashe wani abu na ilimin mu'amalat na duniya ashe yana iya mantawa da shi. Saboda haka ba dole ba ne ya zama manzon Allah ya san komai a cikin al'amura na duniya, ba zai yiwu ba. Amma al'amarin shari'a a lokacin da annabi ke zaune yana raye, idan za a yi abin sai a ce mishi idan baka san shi ba, ka san abin da ke sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. A lokacin annabi na nan. Amma idan abin da ke na duniya ne aka tambaya sai ya ce Allahu ta'ala a'lam. Manzon Allah ba shi bai san kayan duniya ba. Saboda haka qul la aqulu lakum indi khaza'inullah illa inni khaza'inullah wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum indi malak. Kenan sai ka ce ashe manzon Allah akwai abubuwan da bai sani ba da yawa. Kenan ya kamata idan ka gane bai sani ba, to kai ma kar ka ɗora ka ce kai ma ka san wani abu na gaibi. Ya Ubangiji Allah ka rufa mana asiri, Allah ka gaya mana daidai mai aiki da ita. La haula wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.